بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد اللهم صل.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
A jalsa farko mun yi bayanin mawdu'in da za mu tattauna, wanda yake shine aƙidu, kuma musamman aƙidun Shi'a. Sannan mun fara faɗin fa'idoji na shi bahasi, da mun faɗi fa'ida guda biyu zuwa ƙarshen jalasa ta farko. Don fa'ida ta farko muka tasbih, wato ma'abota ita makaranta ta Imamiyya. Sannan fa'ida ta biyu muka ce ita ce ba da dama ga mutumin da yake shi ba ɗan Shi'a ba ne, amma kuma yana da sha'awa ya san aƙidun Shi'a. Waɗannan jalasosi za su zama dama sosai mai sauƙi gare shi ya zama cewa ya san aƙidun Shi'a na zuwa wani gwargwado, musamman idan zuciyar shi na kuɓuce, sannan kuma ya cika sharuɗan sauraro da bibiya da mutaba'a da bincike. Mun fara faɗin wasu daga cikin ababen da ya kamata ya zama ya adantu da su, shi mai son sanin ita makaranta ɗin, aƙidun makaranta. Makace na farko, ya kamata ya zama cewa yana bibiyan ummahatul kutub na ita makarantar. Kowace aƙida, ba aƙidan shi a kawai ba, tana da manya-manyan littattafai waɗanda suke su ne marji'ai, wato makoma, reference books da Turanci, waɗanda ake koma zuwa gare su idan ana so a san asulla na ita wannan makaranta ko aƙida. Amma an dole mu ƙara a nan da cewa da kuma jin sharhin da malaman makarantar suka yi a littafan, ba mutum ya zo da khalfiya ɗin shi ce zai fahimci littafan da kanshi ba. Wannan zan ƙara bayani akan shi kila a gaba. Na biyu, dole ya zama cewa yana bibiyan ra'ayoyin a'lam na ita makarantar. A nan muna a'lam na Shi'a. Abinda ake ce ma a'lam su ne kwatankwacin ummahatul kutub a ɓangaren mutane, wato kenan su ne malamai fitattu, shahararru, waɗanda suka yi bincike a cikin ita makaranta ɗin har suka kai matsayin da za su iya ba da ra'ayi a kai, kuma dukkan waɗanda suke wannan makarantar sun musu shaida a kan su fitattu ne. Kowace makaranta tana da irin wannan alam don kamar kana so ka san ra'ayin as-salafiyya masalan, kana buƙatar mutum kamar Shaykhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani. Ba a lura ba, yana da littattafai masu yawa, As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul masalan. Yana da littafi shahararre wanda ake cewa shi Minhajus Sunnan Nabawiyya fi naqdi kalami Shi'ati wal Qadariyya. Kana buƙatar shi Ibn Taymiyyah din, kana buƙatar littafan shi, saboda littafan shi marja'ai ne a sanin ra'ayin salafanci. Sannan shi a kan shi kuma alami ne, shine alami mafi fice ma a ita wannan makaranta, shine almunazzirur rasmi kace na wannan ra'ayin. Sannan a yau ne kana bincike, kana so ka san ra'ayoyi da akidun Wahabiyya ko Salafiya misali, kana buƙatar ka san wani mutum da ake ce ma a Sheikh Abdullah ibn Abdulaziz ibn Baz. Ba ka wadatuwa daga bari. In.
Da gaske kana so ka san ra'ayin wannan makarantar ne, yana da rubuce-rubuce masu yawan gasken gaske, wasu na asali shi ya yi su, wasu kuma tahqiq ya yi. Kamar yana da abin da ake cewa Majmu'u Fatawa. Sannan yana da ta'aliki akan Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani, tahqiq, ya karanta shi a matsayin tahqiq da kuma tashih, qara'ahu tashihan wa tahqiqan. So kana buƙatar ka san ra'ayoyin sa akan Fathul Bari da Ibn Hajar al-Asqalani. Kana buƙatar ka san mutum wanda ake ce mashi Al'allama Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Yana da littattafai masu yawan gaske gaske shi ma a makarantar salafiya, aqidar salafiya. Misali, da littafin da ake ce mashi Silsilatul Ahadith Sahiha wa Shay'un min Fiqhiha wa Fawaidiha. Sannan yana da akasin wannan ɗaya muqabil da Silsilatul Ahadith Da'ifa. Sannan yana da abin da yake ce Sahih at-Tirmidhi, yana da Sahih Ibn Majah, yana da Da'if at-Tirmidhi. A nan wurin zaka ga ra'ayoyin shi masu yawan gasken gaske. Sannan kana buƙatar mutum wanda ake ce mashi misali Dr. Shu'aib Al-Arnaut, wanda babban malami ne a salafiya yau, yana da rubuce-rubuce masu yawan gasken gaske da tahqiqat masu yawan gasken gaske akan littattafai, kamar a ce Tabaqatul Hanabila masalan. Sannan kana buƙatar ka san mutum wanda ake ce mishi Muhammad Rashad Salim, doctor. Kana buƙatar ka san mutumin da ake ce ma Abdurrahman ibn Suleiman Al-Uthaymin. Wa'annan suna daga cikin a'lam na wannan makarantar. To ba ka wadatuwa daga barin su idan kana so ka san ra'ayin wannan aqida din, ba ka buƙatuwa daga barin su. Sun ke nufi a'lam a cikin Shi'a, akwai a'lam na Shi'a, manya-manyan maraja waɗanda suke duniyar Shi'a ta yi da ta in suka yi magana suna faɗin ra'ayi ne a cikin Shi'a. To su kake buƙata, ba mutanen kan titi ba, ba mawaƙa ba, ba kowa da kowa ba, wa'annan kake buƙata. Sannan kuma kana buƙatar abu na uku da muka faɗi, shine ya zama cewa ka bibi ra'ayin da yake mashhur a cikin ita makarantar. Kamar a salafiya, me waɗancan malaman suka ce, me ya shahara tsakankanin waɗancan malaman da muka ambata na gaza yanzu. Kamar in kana so ka san ra'ayin Ash'ara, ba haka ba ne, kana buƙatar ka san ra'ayin Imam Abul Hasan al-Ash'ari shi akan kanshi, da kuma wanda suke intima'i zuwa ga makarantar shi kamar Abu Bakr al-Baqillani. Idan kana so ka bincike akan Mu'tazila, kana buƙatar ka san ra'ayin Qadi al-Qudat Abdul Jabbar da waɗanda suke a tabaka ɗin shi. Ba lura ba, haka ake sanin ra'ayi, ba kowane man habba wa dabba ba. To a cikin Shi'a ma haka ne. Sannan kuma sai ka bi abin da yake mashhur, abin da ya shahara, ba abin da yake ya zama ya kaɗaita ba, ya zama sha ba. Kullum ka dinga bibiyan mashhur, in ba kana bibiyan fitna ba ne. Akwai waɗanda suke Alƙur'ani magana akan su akan cewa kullum suna bibiyan ma tashabaha minhu. A Alƙur'anin suna bin abin da yake mutashabih ibtigha alfitna, domin neman fitna. To kada ka zama daga irin su, ka dubi menene, ka zama mai adalci da insafi a cikin bincike akan kowace aqida, ko da ba taka bace, ba lura ba. To saboda haka sai kai me shahara a ciki. Sannan kuma musamman a cikin Shi'a, haka ma a kowace mazhaba, kowace aqida nake magana, ba mazhaba ta fiqh ba, amma mazhaban fiqh din ma haka ne. Kana buƙatan ka san, ka iya bambance tsakanin firƙoƙi da suke gidan makaranta guda ɗaya. Kamar kada ka ɗauki ra'ayin wata firka ka jingina shi ga wata firka. Kamar a cikin Shi'a bai dace ba ka ɗauki ra'ayin firkan da ake ce mata Alwaqifa misali, ka ɗora ka dankara shi akan firka cikin Shi'a da ake ce ma Al-Imamiyya Al-Ithna Ashariya. Sannan uwa uba, baka ba bai halatta maka ba ya zama ka ɗauko ra'ayin gulat, saboda su gulat ba a ƙirga su daga cikin 'yan Shi'a. Sannan a kowace makaranta makaranta akwai gulat. Kawai misali daga cikin a cikin mazhabin Abu Hanifa, akwai inda suke ganin cewa Abu Hanifa ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ilimi. Kaga wannan ba shine ra'ayin mashhur a cikin Hanafanci ba ai. Tana iya ya zama su Hanafawa ma ba su ɗauke su a matsayin cewa su Hanafawa ba ne. Ba haka ke buƙata. To da ala kulli, sannan in ka shigo cikin makarantar kada kana neman waɗanda suke mashhur din, ya kamata a cikin waɗannan a'lam din kowanne ka dinga sanin mashayar shi, mutakallim ne a cikin Shi'a din, ko arif ne a cikin Shi'a, ko faqihi ne a cikin Shi'a din.
Ko mufassir ko lugawi, saboda kowanne daga cikinsu akwai yanda akwai wani muntalak, akwai wani mimbari da ya taho ya zuwa gare shi daga gare shi. Saboda haka ra'ayi suna bambanta akan asasin muntalaqat. Sannan ya kamata ka sani akan cewa shi ikhbari ne ko akhbari ko usuli. Akwai wasu daga cikin malaman Shi'a ana ce musu akhbariyun ko ikhbariyun. Mafi yawa daga cikin malaman hadisi wanda suka wallafa littafan hadisi akhbariyun ne. Sannan akwai wasu malamai da su ake ce musu usuliyun, waɗanda su sun imani ne da bin da ɗabbaka ka'idoji a wurin samo hukunci a cikin shari'a. Akhbariyun fi tabi'atil hal, kamar yadda sunan su yake ishara ya zuwa gare shi, sun tafi ne zuwa ga dogaro kacakaf akan hadisi a wurin ɗaukan matsaya a kowace mas'ala. Sun yi kama da waɗanda ake ce musu ahlul hadith a cikin sunna ko wahabiyawa ko salaf, waɗanda ba ruwansu da mazhaba misali. To dole ka sani akan cewa wannan malamin da yake a gaban ka a zaune ko kuma da kake sauraren shi, shi akhbari ne ko usuli. Mu a nan wurin muna tafiya ne a matafiyan malaman da suke su usuliyun ne. Sannan banda wannan, kana buƙatar kasancewa daga wace makaranta ta, wata Najaf ko ta Qom. Asalin malamin shi shine Almizan Na'ini ko Abdulkarim Alha'iri. Wannan majmu'a na ma'lumat din za su taimake ka a wurin shakhasa da haddade da iyakance fahimta dangane da abin da yake faɗi ko abin da yake rubutawa, sannan ka iya hukunci a kai, sannan ne za ka iya yin hukunci a kai. Saboda haka ba ƙaramin aiki ba ne. 'Yan Shi'a suna nan tun farkon musulunci, kamar da za mu tabbatar da musulunci aka haifi Shi'a, da Shi'a aka haifi musulunci. A ra'ayinmu abu ɗaya ne. Ina hold on, a ra'ayinmu abu ɗaya ne. To kaga wannan shine ra'ayinmu. Tunda wannan shine ra'ayinmu cewa shi abu ɗaya ne da Shi'a da musulunci ba bambanci, kenan wani abu ne wanda yake ya faro tun daga asali. Kenan ba abu ne da ya fara shekara 50 ko shekara 100, balle shekara 30 ko 40 da suka wuce ba. Kenan kana buƙatar aiki mai yawan gaskiyan gaske kafin ka iya faɗin ra'ayi a kai. Kuma ba kana buƙatar ka zama babban malami, ka zama muƙarin a cikin aƙidu. Me ya muƙarana daga nan aƙidu? Ba lura ba. So wa'annan karatuttukan da za mu yi, muna cewa fa'ida ta biyu ita ce kila ta buɗa maka wasu irin tagogi dangane da wa'annan islamin da muka faɗi a nan wurin. Zai baka fursa idan kana so ka sani. Sannan fa'ida ta uku daga cikin wa'annan darussa da muke so mu yi na aƙida ta Shi'a, akwai warware shubuhohi da tuhumce-tuhumce da kuma ƙage-ƙage wa'anda kila sun taso ko kuma suka iya tasowa akan Shi'a, wa'anda wa'annan ba su ba ne a gidan Shi'a. Shubuhohi da sun da ba 'yan Shi'a ba suka tayar akan 'yan Shi'a, ba sunan su aƙidun Shi'a ba, sunan su shubuhohin wasu akan 'yan Shi'a. Yana da muhimmanci, ban san ko an gane abin da nake magana a kai ba. Wannan muhimmin abu ne, don saboda wani mutumin da yake ba ɗan Shi'a ba ne masalan sai ta da shubha akan Shi'a. To ya kamata wanda ya saurara, wanda yake shi ba dan Shi'a ba ne, ya muraji'a, ya koma ya tuntuɓi yan Shi'a akan cewa ha kuke akai. Masalan, bari ba da misali, shubuhohin sun kasu kashi kashi. Wasu daga cikin shubuhohin a da'irar lugha suke, wasu daga cikin shubuhohi din a da'irar fahimtar istilah, wasu daga cikin shubuhohin suna dangantaka ne da tadlis, wato kenan yaudara da jirkita haƙa'iq. Duk kowane daga cikin zan yi bayani. Sannan wasu daga cikin shubuhohin sun ɓuɓɓugo ne daga ƙage, ko kuma wasu daga cikin shubuhohin sun lokaci ka taso daga tsagwaron jahilci. Kowanne kowanne zan iya baku misalin shi. Wannan ba su ba ne bahasosin mu, muna so ne a fahimci taswira ta yadda muke so mu bahasa mu. Ba wannan ba shi ba ne bahasi din. Ban kira shi fihris ba saboda ya fi fihris yalwa. Na son ce mishi taswira, kharita ta bahasin mu, wanda mutum zai fahimta. Ba lura ba, wayannan ba su ba ne bahasosin, wannan madkhal ne, mashiga ce zuwa ga su bahasosin da muke so mu yi dan.
Misali, a da'irar lugha mutum zai iya ce maka, wato kenan ma'abocin shubha, sahibu shubha, zai iya ce maka 'yan Shi'a suna da mushaf na Fatima, wato Alkur'anin Fatima. Kaga a lugha yana wurin kalma ce ta lugha. Za su iya ce, ma'abocin shubha zai iya ce maka misali 'yan Shi'a suna da abin da suke ce mai taqiyya, wanda ma'anar shi ita ce ƙarya da munafunci. Wannan shine ita ce aqidar Shi'a ko ra'ayin mai shubha kan Shi'a? Ina ba ku lura da abin da nake son ce ba. Wani zai iya ce maka 'yan Shi'a suna da abin da suke ce ma ba da, suna da wani itikadi da suke ce ake ce ba da, wanda yake nufin sabuntan ilimi a janibin Allah bayan jahilci. Ka lura ba? Wannan aqidar Shi'a ce ko shubhan mai shubha kan Shi'a? Ba ku gane abin da nake son ce ba? To akwai waɗannan irin shubuhohin a da'ira lugha. Kamar misali, ma abocin shubha ya ce maka a da'irar lugha har yanzu yan Shi'a sun rawaito hadisi daga Imam Baqir alayhi salam wanda yake cewa an gina musulunci akan abubuwa guda biyar, akan sallah da azumi da haji da zakka da wilaya. Sai ya fassara maka wilaya da ma'anar shugabanci. Lugha ne wannan ko ba lugha ba? Lugha. Ba lura ba? Ya kamata ya ne ya muraja yan Shi'a ya ce dambe su wilaya a nan wurin me take nufi. Sannan akwai shubuhohi a sauran da'irori kamar yadda ne bayanin su. Kamar misali, za su iya ce maka 'yan Shi'a ba su imani da Alkur'anin da kowa yake karantawa ba. 'Yan Shi'a sun ɗauka Imam Ali shi ya kamata ya zama annabi. 'Yan Shi'a sun ɗauka Imam Ali Allah ne. 'Yan Shi'a, 'yan Shi'a, 'yan Shi'a. Wayannan sunansu aƙidun Shi'a ko sunansu shubohin ma'abota shubuha akan Shi'a? Ina tambaya ne. Sunansu shubuhohi, ba su ne aƙidun Shi'a ba. Wazifa din wayannan silsila da bahasi shi ta ce me ta bayanin aƙidun Shi'a yanzu. Ba lura ba? Sabanin abin da duk mutum ya ji gabanin yanzu muke so mu ce daga waɗanda su ba 'yan Shi'a ba ne, ko ba lura ba? Kamar ka ɗauke su, akwai yadda za mu iya warware shubuhohin. Akwai shuba a gefen tadlis. Tadlis a mustawa ɗin lugha. Tadlis na nufin ku ɗauke shi a matsayin yaudara da jirkita hakika. Zan bayanin su a hankali a hankali. Zai iya ka samu tadlis a da'irar bayanin lugha. Za ka iya samun tadlis da ake yi akan 'yan Shi'a a da'irar ruwayoyinsu, ruwayoyin 'yan Shi'a. Za a iya samun, wato kenan a harrafa yadda ruwayoyin suke hakika. Sannan za ka iya samun tadlis a da'irar sanya wasu kalmomi a bakunan waɗancan a alam da muka faɗi waɗanda ba su faɗe su ba. Da za a iya sa maka su a littafi da aka buga, kai kuma tunda ba kana muraja kana tahqiq ba ne, sai ka ɗauka da gaske malaman sun faɗa haka. Ba lura ba? Sannan akwai tadlis a fagage masu yawan gaskiyan gaske. To ba a nan ne za mu bayanin shubuhohi ba, muna cewa ne daga cikin fa'idojin wannan darasin akwai mai warware shubuhohi. Amma duk da shi su warware shubuhohi za zama daga ƙarshe ne muke so mu yi, amma duk da haka muna iya ba da misalai. Kamar yawa daga cikin shubuhohi a da'irar lugha, za ka iya samun mutum ya ce maka al-Imam al-Baqir alayhi salam ya ce a cikin wannan mushaf Fatima din babu harafi ɗaya daga cikin da yake a alƙur'anin ku. Alƙur'anin ku, wato ba nashi ba ne kenan shi al-Imam al-Baqir da. Wato a yan Shi'a ba su yarda cewa wannan alƙur'anin su ba ne, ko ba lura ba? Akwai irin waɗannan shubuhohi masu yawan gasken gaske. Sai mu ce duk da yake ba muna sharhin shubuhohin ba ne yanzu, amma muna iya ishara. Muna iya cewa ma'abocin shubha a da'irar lugha wani lokaci yakan kasa bambancewa tsakanin abin da ake ce ma alwadu'u da abin da ake ce ma al-istimal. Alwadu'u da ma'anan coinage ko kirkiran harafin a asalin kirkira, da kuma abin da ake ce ma al-istimal, wato usage, yin amfani da shi. Na nufin coinage wato kirkirar kalma ba harafi ba, kirkirar ita kalma din a mustawa ɗin kirkira da gina kalma ɗin. Sannan abin da ake ce ma isti'mal shine abin da ake ce ma usage, wato yin amfani da kalmar a hakika a cikin jumla wadda take fitowa daga bakin mutumin da yake ya san abin da yake faɗi, yana da hankali, multafit multafit. Wato ina iya baku misali daga Alkur'ani. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ce a cikin Suratul Hadid, kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu. Kun ji ni sosai?
Kamathali ghaithin a'jabal kuffara nabatuhu, kamar kwatankwacin ruwan sama wanda tsiron shi ya ba kafirai mamaki. Daidai na faɗi? Daidai ya kamata ya zama ya kamar kwatankwacin ruwan sama wanda tsiron shi ya ba manoma mamaki. Ko ba lura ba? Kuffar, kuffar da ma'anar mai fallahin. An lura? Wanda ya fassara kuffar a nan wurin da ma'anar kafirai, shi bai iya tantancewa ba ne tsakanin alwad'u da me da al-isti'mal, cewa fi mastu'mila hadha al-lafz. A wace ma'ana aka yi amfani da wannan lafazin? Ba a lura ba? Kamar wanda yake cewa al-Imam al-Baqir ya ce babu daga cikin Alqur'ani, babu daga cikin mushaf abin da yake yayi kama da Alqur'ani ko da harafi ɗaya. Kila bai kalli Suratu Yusuf ba. Suratu Yusuf inda Allah subhanahu wataala yake ba da labarin dabara da Yusuf alaihi salam ya yi domin ya riƙe dan uwan shi Binyamin, lokacin da duka 'yan uwan su 10 suka yi ƙoƙarin su gamsar da shi akan ya sakan musu shi su ta koma da shi gida, yake sallah ya ce mai falamma asu khalasu najiya, lokacin da suka yanke ƙauna daga wato kenan su gamsar da shi akan ya ɗauki ɗaya daga cikinsu a makafin Binyamin, fa khudh ahadana makanahu, da ya ƙi, suka yanke ƙauna akan ba zai haka ba, sai suka koma suna tattauna tsakankanin junansu. Qala kabiruhum, sai babban su, Kabiru man? Babban ‘ya'yan Yaqub, babban ‘ya'yan Yaqub su ne ‘yan wani Yusuf ɗin wanda ake ce mashi Lawi, nake jin wanda Yahudu suke ce Levi. Qala kabiruhum alam ta'lamu anna me abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah wa min qabl ma farrattum fi Yusufa falan abraha al-ardha hatta ya'zana li abukum ko abi aw yahkum Allahu li wa huwa khairul hakimin. Irji'u ila abikum faqulu ya abana, ya abakum ko ya abana, ya abana inna ibnaka saraka wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna ala al-ghaibi hafizin, wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Ko ba lura ba? Shi ne bai kalli wannan ba. Wato import din abin da nake cewa a nan wurin shi ne cewa lokacin da Lawi wa ayan tana cewa ne lokacin da suka yanke ƙauna sai suka keɓe gefe su kaɗai, khalasu, su kaɗai suka keɓe tsakankanin su suna tattaunawa. Sai babban su ya ce, ba ku sani cewa mahaifinku ya ɗauki alkawarin Allah a kanku akan cewa ba za ku dawo ba sai da Binyamin? Ba lura ba? To lokacin da yake cewa mahaifinku, yana nufin cewa shi ba mahaifin shi ba ne? Ba ku sani ba akan cewa mahaifinku ya ɗauki alkawarin Allah a kanku, sannan ba ku tuna da abin da kuka yi Yusuf ba da kuka jefa shi cikin rijiya? Falan abraha al-ardh, ni ba zan gushe daga wannan ƙasar ba, zan tashi daga ƙasar Misra ba hatta ya adana li abi. Kaga ashe baban shi ne, har sai mahaifina ya bani izini, aw yahkum Allahu li, ko ma Allah ta'ala ya hukunci gare ni. Kenan abin da nake so in ce isti'mal ne wannan ko ban ya kasa tantancewa tsakanin alwad'u da al-isti'mal. Lokacin da inda mutum ya yi muraja'an kalmomin Lawi, da zai ga wani lokaci yana amfani da kalmar ab a wani shi, wani lokaci yana amfani da kalmar abawa a kan shi. Kenan yanzu mutum inda zai muraja'an dukkan abin da al-Imam Baqir alaihi salam ya ce, billahi alaikum, ba zai ga inda ya amfani da Alqur'ani yana nufin cewa littafin shi ba ne? Ko gane abin da nake faɗi? Wannan da yake nan. Saboda haka za mu iya tantance nan. Taban bari mu ce Ina son dan yi magana akan batun shubha nan da nan tsawo, duk da yake ba wai shine bahasin shubha zai zama a ƙarshe ne, zamu ɗauko shubuhoyi ɗaya bayan ɗaya sai amma bayan mun yi ardin aqidun tukunna. Haka tasalsul din ya kamata ya zama aqidun tukunna, sannan shubuhoyi akan aqidun, ko ba a lura ba? Ina son dan yi bahasi mai dan tsawo akan a muqaddima din akan shubha, saboda ba bukatan gaggawa. Ina so in ce lokacin da muke so mu bayani akan shubuhoyi, wani lokaci jawabin mu akan shubha zai zama jawabi naqdi, wani lokaci jawabin mu akan shubha zai zama jawabi halli. Bambanci tsakanin su biyu shine jawabi naqdi shine maida wa mutum, ba mutum ansa akan shubha din domin a rufe mashi baki. Kamar ka ce to ai kuma kuna haka, shi ne naqd. Ka ba shi ansa, ka ce ko kuma me yasa kuke kaza da kaza da kaza. Wannan shine wani jawabi naqdi. Amma jawabi halli shine cewa baka fahimta bane, kaji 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 kaji, wato sharhi. Ba lura ba bambanci tsakanin su biyun shi da jawabi naqdi, duk da yake ya zama jawabi ya rufe ma abocin husuma baki, amma bai warware husuman da aka tayar din ba. Kamar lokacin da Ibrahim alayhi salam yake cewa fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghrib fa buhita alladhi kafar. Hakika Allah ta'ala, to shikenan tun baka gane wane ne ubangiji na ba, to Allah yana fito da rana daga mahudanta, kai fitar da ita daga mafada. Sai wanda ya kafirce ya rasa ta cewa. Wannan jawabi na Ibrahim alaihi halli ne ko naqdi? Naqdi. Bai warware mashi ya aka ya zama shi ba shine rabbu ba, Allah shine rabbu. Gati ma fil amri ya rufe mashi baki. Kuma kila wayanda suke sauraro daga cikin talakawa ba suke har yanzu ba suke gane cewa Nimrud ba shi bane Allah, ko ba lura ba? Saboda akwai lokaci jawabi ba kan shubha zai zama naqdi, wani lokaci jawabi ba kan shubha zai zama halli, wani lokaci zama dafa guda biyu, naqdi da halli. Mun fi so, mun fi sha'awan ya zama jawabi mu kullum ya kasance halli, amma akwai lokacin da yake jawabi naqdi din shi ma yana da muhimmanci. Muna cewa lil hadithi tatimma wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد
اللهم صل على محمد وآل محمد.